Da Allah ƙawata, so kike ki ce mun ba kya ganewa ne? Ko kina sani? Kawai al'amari ne irin namu na mata. Amma oga ya ta juyi akan gado, ya juya can, ya juya gabas, ya juya yamma, ya canja filo can, ya mutsuniya nan, yana ta mutsu-mutsu, yana ta kusurniya. Ya tashi ya ƙaro fanka, ya tashi ya rage AC. Haka dai zai ta mutsu-mutsu a gefenki, amma wai ki nuna duk baki gane ba. Wallahi tsabar tsiya ce. Ta gane, ta gane. Dan Allah ki daina. Idan kina so ki ƙara kwanciya a zuciyar mijinki, abubuwan mallakan nan kaɗan kaɗan ne. Ke abin da kike so sai kin ja daga, kin nuna ke ma wata ce. To da za ki haƙura da nuna wata ce, da simply kin kama zuciyarsa. Da kin ga yana mutsu mutsun nan, yayi na ɗaya, yayi na biyu, he is calling you. Ki kama ɗan bebinki, bebinki ne. Kina rungumo shi, komai zai yi daidai. Dan Allah dan Annabi ki daina irin wannan. In kika ga mutsu mutsun nan yayi yawa, ki taimaka masa. Yana samun abin da yake so, ko sakan 5 ba za a yi ba, za ki ga bacci ya ɗauke shi. To kuma zai sa ki a cikin layin mata masu tausayi. Zai miki gida da wani aji a cikin zuciyarsa na musamman. Ba kwa gane abubuwan da za su ringa sa mazajen ku suna ƙara son ku. Irin wannan helping hand ɗin, ba koyaushe namiji yake so ya zo ya ce ina da buƙatar ki ba, ko ina so na yi kaza ba. Kawai ki gane, daga ya fara mutsu mutsu, ba wani jan aji, ba wani girman kai. Amma shi yana gwada nasu shi ego ɗin ne. Ke sauko naki, kamo mutuminki, kamo ɗan bebinki, kamo oganki. Shi ne fa yayi kazan nan, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi providing kaza. Da zarar kin zama mai bawa oga helping hand ba tare da ya tambaya ba, wallahi special place ne da ke a zuciyarki, a zuciyarsa. Da ni ma ban yadda ba, sai daga baya na ƙara yin research na gane matar fa da take initiating sex tsakaninta da mijinta, to darajarta ta daban ce, kuma mijin ya fi santa. Kuma wannan research ɗin an yi ya tabbata. Kuma yawancin rigimar da kuke yi da oga, saboda ba kya initiating sex ne. Sai ki ga